Allah ka gafarta mana. Da ka zama mai girman kai, akwai matsalolin da zaka fara fuskanta tun daga nan duniya. Tun daga ina? Tun daga nan duniya. Wasu matsaloli zaka fara fuskanta tun daga nan duniya? Qur'ani ya ce sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna.
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق.
Wa in yarau
وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها.
Wa in yarau
وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا.
Wa in yarau
وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا.
Why?
ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Tsallaka gaba, istikbaran fil ardi wa makra sayyi.
استكبارا في الأرض ومكر السيء.
To ya lamarin yake?
ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله.
Aha.
فهل ينظرون إلا سنة الأولين؟ فلن تجد لسنة الله تبديلا.
Sannan
ولن تجد لسنة الله تحويلا.
Allahu akbar. Lokaci ne mu fassara wayannan ayoyin guda biyu ko mu tsaya? A saurara, shugaba ya ce a fassara ayoyi guda biyu. Allah ya ce sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq. Allah ya ce da sannu zan kautar da fahimta ayoyina daga waɗanda suke yin girman kai a cikin ƙasa ba da gaskiya ba. Maluma, a saurara, a saurara maluma, iyayena malamai, a saurara. Ba abin da ke batar da basirar malami kamar girman kai. Ba abin da ke batar da basirar malami kamar girman kai. Saboda Allah ya ce sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq. Idan kai malami ne, kana karantarwa, kana da basira da hazaka da zalaka, kana wa'azi, ka ja aya, ka ja hadisi, daga ran da masu kabbara suka ruda ka, suka gigita ka, ka fara jin fato fa babu wani sai ni yanzu. To abinda Allah zai fara yin maganin ka da shi, sai ya kauda fahimta ayoyin daga kwakwalwarka. Sai ka ga ana akramaka Allahu, amma in ka zo ba aya ba hadisi, sai kwatance kwatance da misalce. Wannan na fara baku key point. Kai, ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan magana da nake gaya muku, ku haska duk malamin da kuka sani. Duk malamin da ya kuskura ya zama mutakabbiri, ba girman kai ba, sai Allah ya ƙwace basirar da fahimta. Maimakon ka zo ka ja aya, a saurara, a saurara, maimakon ka zo ka ja aya ko ka ja hadisi, sai basira ta bata. In ba kai sa'a ba, da ka hau mimbari sai kwatance kwatance, sai ka kama oh na oh. Sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq. Matsala ta biyu, a saurara, a saurara. Matsala ta biyu da zaka fuskanta daga sanda ka zama mutakabbiri, wallahi sai Allah ya makantar da kai duk hanyar gaskiya, duk yadda za a nuna maka baka yadda da ita. Shine wa in yarau sabilar rushd la yattakizuhu wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha. Duk wata aya da za ka gani, Allah ya ce ba za ka iya yin imani da ita ba. Abu na farko da zai fara samun ka, wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha wa in yarau sabilar rushdi, idan suka ga hanya ta shiriya, la yattakizuhu sabila, ba za su riƙe ta a matsayin shiriya ba. Duk yadda za a nuna maka maslaha, a ce akramaka Allahu, ga hanyar da za a bi a samu maslaha, a karantar da addini, sunna ta sake, kan jama'a ya haɗu, a ilmantar da al'umma, in dai ba kai ne ba, sai wa in yarau sabila rushdi la yattakizuhu sabila wa in yarau sabila gayyi. Amma idan suka ga hanya ta bata, hanya ta halaka, yattakizuhu sabila, kullum anan za a same ka. Why? Allah ya ce zalika bi annahum kazzabu bi ayatina wa kanu anha gafilina. Saboda sun karyata da ayoyinmu, sun rafka daga barin ayoyinmu. Adamu Aliyu, ka bi ni bashin aya guda ɗaya. Alaramma, daga cikin bala'in mai girman kai. A saurara, a saurara.
Jasawa, ku saurara, ku saurara, a saurara, bamu da lokaci, a saurara. Daga cikin bala'in mai girman kai, bai bin kowa sai dai a bi shi. Mai girman kai bai bin kowa, bai taba yadda a duniya yana da wani a gaban shi ba, bai taba yadda yana da jagora ba. Shi mai girman kai dole shi ne oga, dole shi ne, ko a yadda shi ko a fasa, kowa ya rasa.